Assalamu alaikum jama'a, a yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Zee 'yar bariki kashi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Tana fitowa ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Zuciyarta ta ji ta buga da ƙarfi, kanta ya mata wata muguwar sarawa. Rintsa idonta ta yi tare da dafa kanta, ji ta yi ƙafarta ta mata nauyi. Ta ji duniyar tana juya mata. Duhu ta gani ya mamaye ganinta. Wata ƙara ta saki wadda ta amsa kowa a gaba ɗayan gidan tare da zubewa a gurin. Ƙarar da Zee ta yi ya dawo da Jeboy da Tali cikin hayyacinsu. A matuƙar kiɗima suka buɗe motar a tare, ko rufewa ba su yi ba, suka nufi gurin da take. Mai gadi ma da ke ɗakinsa da sauri ya fito ya bi bayansu domin ƙara Zee ta yi ba ta wasa ba. Tana kwance babu alamar numfashi a jikinta, jikinta gaba ɗaya ya cika tamkar gawa. Cak Jeboy ya ɗauke ta ya nufi falo da ita. Bin bayansu Tali ta yi, a ƙasa ya kwantar da ita. Tali ce ta dubi Jeboy ta ce, "Ya ka dawo da ita ɗaki kuma? Ka ɗauke ta mu kai ta asibiti, ba ka ganin halin da take ciki ne?" Ba ciwon asibiti ba ne, aljanunta suka tashi dam gaban Tali ya yanke ya faɗi. Alamun rashin gaskiya da tsoro ya bayyana akan fuskarta. Zaro idonta ta yi waje ta ce, "Jeboy, aljanunta kuma? Na shiga uku ni Tali. Ko dai Zee ta gano mu ne? Ni fa wallahi tsoron aljanunta nake yi, amma tun da nake da ita ban taɓa gani ta yi hakan ba." Numfashi Jeboy ya ja ya ce, "Ta yaya za ta gan mu abin da ko ƙarasowa garinmu ba ta yi ba? Kawai dai tashi suka yi, ai dama wani lokacin ba sai an mata komai suke zuwa ba." Mai gadi ne ya shigo falon yana tambayar abin da ya faru. Bayanin komai Jeboy ya masa, zama ya akan kujera yana jinjina kansa. Tali kuwa ji take yi dama Zee kar ta tashi, ta ƙarasa kawai kowa ma ya huta. Wata ƙara da Zee ta kuma saki tare da tashi zaune tana ƙoƙarin miƙewa tsaye, ya sa Tali rugawa ɗaki da gudu ta ɓuya. Jikinta sai rawa yake yi kamar mazari, har wani ɗan guntun fitsari ne ya fara zubo mata. Jeboy ne ya riƙe Zee, duk da shi ma a matuƙar tsorace yake. Mai gadi kuwa toshe kunnensa ya yi saboda kokawa suka fara yi tsakanin Jeboy da Zee. Har lokacin kuma idanuwanta a rufe yake, ba ta yi ba ta koma ta kwanta jagwab. Yanzu ta daina ƙarar, sai dai wani gurnani kawai take yi, jikinta gaba ɗaya ya jiƙe da gumi. Mai gadi ne ya dubi Jeboy ya ce ya kawo masa ruwa a kofi. Da sauri ya nufi kicin ya ɗauko ruwan falo da kwaf ya tsiyaya masa tare da miƙa masa. Karɓa ya tofa abin da ya tofa. Tashi ya yi ya ƙarasa kusa da ita, riƙe ta ya yi duk da shi ma a matuƙar tsorace yake. Daurewa kawai yake yi don kar ya nuna gazawarsa. Tali jin Zee ta yi shiru ya sa ta leƙowa. Watsa wa Zee ruwan mai gadi ya yi. Zabura ta yi ta fara fizge-fizge. Ci gaba da watsa mata ruwan mai gadi ya yi. Riƙe ta Jeboy ya yi da dukkan ƙarfinsa. Zabura ta yi ta miƙe ta wance kalar da Jeboy gefe. Ta nufi ɗakin da Tali take. Ai Tali tana ganin haka ta koma cikin ɗakin da sauri tana turo ƙofar ɗakin. Har da saki, wani juyawa cikinta yake yi yana murɗa mata. Toilet ta nufa da sauri sai zawo, gaba ɗaya tsoro ya gama mamaye Tali. Sai tun kafin ta ƙarasa ƙofar ɗakin ta fara faɗuwa. Atishawa ta har sau uku. Daga nan kuma jikinta ya saki, bacci ya ɗauke ta. Ƙarasowa gurin da take Jeboy ya yi, yana yin saukar numfashinta ya tabbatar masa da sun sake ta. Bacci take yi, ɗaukar ta ya ƙara yi ya kwantar da ita akan kujera. Gudun fanka ya ƙara tare da danna AC domin shi kanshi wani uban gumi ne ke tattafo masa. Zama ya akan kujera yana sauke doguwar ajiyar zuciya. Allah ma ya taimake su aljanun sun tafi da wuri, amma aljanun Zee ai ba sauƙi, yadda take da zafinta su ma haka suke, ga su da ƙarfin tsiya sai ka ce doki. Mai gadi ne ya miƙe yana masa addu'ar Allah ya kiyaye gaba, ya fice daga falon. Talin bayan ta fito daga toilet tana yamutsa fuska, jin shiru ya sa ta ƙara buɗe ɗakin duk da tsananin tsoron da take ji. Ta labule take leƙowa. Tali ga tsoro ga son gulma. A hankali ta fara takowa ta fito daga falon. Ganin Zee a haka ya tabbatar mata da sun sake ta, bacci take ji. Wata nannauyar ajiyar zuciya ta sauke wadda ta sa Jeboy ya juyo ya kalle ta don bai san da fitowarta ba. Kawai ji ta yi ya ƙyalƙyale mata da dariya. Kallonsa ta yi tana ɓata fuska ta ce, "Menene kake min dariya?" Sai da ya gama dariyarsa sannan ya bata amsa. "Farar kura, ƙaraso mana, kin ga yadda kika wani firgice, duk kin hargitsa kanki." Zama ta yi a kusa da shi tana sauke numfashi sai ka ce wadda ta yi tseren gudu. "Wallahi Jeboy na tsorata sosai. Waɗannan kafirarren aljanunta idan suka riƙe mutum ai ya mutu." Dariya Jeboy ya yi ya ce, "To ke kuwa me kika musu da za su riƙe ki? Su fa wanda ya musu abu kawai suke hukuntawa." Kawai Tali ta ce, ita dai tun da sun sauka ai shi kenan. Ta fi minti 30 tana bacci sannan ta farka.
Kanta ta ji ya mata nauyi, salati ta yi tana ƙoƙarin miƙewa. Tali da ke zaune a kan kujera tana latsa waya ta tashi da sauri ta nufe ta. Taimaka mata ta yi ta zauna, wani kallo da take bin Tali da shi ya sa zuciyarta bugawa. A hankali cikin dasasshiyar murya ta ce, "Tali, me ya same ni? Na ji kaina na min ciwo sosai, ƙafata kuma ta min nauyi." "Sannu kin ji, ba komai, bari na kawo miki ruwa mai sanyi ki sha." Kai kawai ta gyaɗa mata tana son tuno abin da ya faru amma ta kasa. Tabbas ta san aljanunta ne suka tashi. Ruwan Tali ta kawo mata a cup, karɓa ta yi ta sha sosai. Ajiye kofin ta yi tana sauke ajiyar zuciya. Duban Tali ta yi ta ce, "Tali, aljanuna ne suka tashi ko?" "Eh," Tali ta bata amsa a taƙaice. "To me aka min? Saboda ba sa irin wannan tashi sai an min laifi. A duk sanda za su tashi ina jin alamun, amma wannan lokacin ɗaya fa cikin sakanni ɗaya na ji komai yana juya min." Girgiza kanta ta fara yi, "Gaskiya akwai wani abu. Ƙawata kenan, babu komai kuma babu abin da aka miki domin tunda suka tashi na shigo gidan nan. Kawai dai sun zo ne." "Shikenan Tali, ina J-boy?" "Yana ɗaki, maybe wanka yake yi don kin wahalar da shi." Yunƙurawa Zee ta yi ta miƙe ta ce, "Ni ma bari na je na ɗan watsa ruwa ko zan ji daɗin jikina." Bin bayanta da wata muguwar harara Tali ta yi. Yana kwance a kan gadon ta shigo ɗakin da sauri ta tashi ya ƙarasa gare ta. Ya rungumo ta a jikinsa yana ganin yadda take jan ƙafarta. "Baby ta, ya jikin naki? Sannu kin ji, me ke miki ciwo yanzu?" Tauna lips ɗinta ta yi ta ce, "Kaina ne kawai yake min ciwo sai kuma ƙafata da ta riƙe." "Sorry my one, mu je na miki wanka, na san kin ji za ki ji daɗin jikinki." Da kansa ya mata wanka ya haɗa mata tea mai kauri ya bata ta sha, sannan ya bata maganin ciwon kai da na ciwon jiki. Tali tana falo tana cika ta yi fam ganin yadda yake ta wata uwar ƙafa a kan Zee ɗin. Ɗakin ta shiga domin ta gaji da zaman falon. Sallama ta yi wa Zee tare da fatan samun sauƙi ta fice. J-boy na mata magana amma ta masa banza ta share sa. Murmushi ya yi domin ya gane Tali fushi ta yi. Ya fuskanci Tali tana cikin sahun mata masu shegen kishi. "Abokina, wai me ke damun ka ne? Yanayinka gaba ɗaya ya nuna cikin damuwa. Gashi na ga har wata rama ka yi." Shiru ya masa ba tare da ya ce masa komai ba. "Da kai fa nake Dr. Mahmud, ka min shiru." Dr. Kabir ya ƙara tambayarsa a karo na biyu. Dogon numfashi ya ja ya fuskanci Dr. Kabir ya ce, "Wata yarinya ce na kamu da zazzafar soyayyarta." Cikin matuƙar mamaki Dr. Kabir yake kallon sa domin ko da wasa bai taɓa jin haka daga gare sa ba. Mutumin da ya ɗauki soyayya a matsayin shirme da ɓata lokaci. "Me ka ce Doctor? Ko dai kunnena ne bai ji daidai ba?" "Abin da ka ji daidai ne, na kamu da zazzafar soyayyarta. Soyayyarta ta min illa. Idan har ban same ta ba zan iya rasa rayuwata." Dr. Mahmud ya katse shi tare da faɗin haka. "Alhamdulillah, lokacin da muke ta jira ya zo. Allah ya sa rabonka ce. Allah ne ya sada mu ya amsa addu'ar mu ya kama ka, amma wace ce wannan yarinyar? A ina take da ta yi babbar sa'a da nasarar sace zuciyarka haka? Wadda 'yan mata da yawa suka kasa samun wannan damar. Lallai wannan ta kai a jinjina mata tare da yaba mata." Shiru ya yi tare da lumshe idonsa, anya kuwa zai iya furta yana son karuwa? Amma ya zai yi, Allah ya riga ya jarabce shi da matsananciyar ƙaunarta. Numfashi ya sauke tare da miƙewa ya zuba hannayensa duka a cikin aljihunsa. Taku uku ya ƙaraso Dr. Kabir ya ce, "Yarinyar can ne da ka taɓa turo ta gurina na duba ta." Jama'a, a yau muka kawo ƙarshen wannan littafin mai suna Zee 'yar Bariki kashi na 16.